والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بيرة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقناب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال لله يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة شيء اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا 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 قوة إلا بالله العلي العظيم. العبد لله، الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله نحمده حمدا يليق بجلاله وجماله ومرتبته الظاهرة والباطنة. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بحبيبك المصطفى أن تكرم مسوانا وأن تجعلنا من المتقين خيرا. اللهم إنا نسألك بأحمدا وفاتحا ومحمدا وسيدا وبحق قدره مقداره عندك العظيم يا شيخ كزيش أن تسهل لنا الحياة بجاه المصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallama.
Yau muna zama na 185 a cikin jiyomu na Jawahirul Ma'ani. Jiya mun yi magana akan al'ulumu wal asararu wal ma'arifu wal ahwalu wal anwaru wal daqaiq wal raqaiq wal ladaif wal hadaratu wal maqamatu wal manazilu. Duk jiya mun yi maganganu a kansu. Yau za mu yi magana akan riyada, ilmu riyada. Ilmu riyada shine shiga halwa, shine ilimin riyada. Ƙa'idan da Shehu Tijjani ya bayar na wajen shiga halwa, idan mutum yana sha'awan shiga halwa, to yaya zai yi? To yanzu ko da mutum zai shiga halwa, to ya je wajen ma'abutan ilimin, ya je wajen ma'abutan ilimin, ya shiga halwa a wajensu bayan suna sane da shuruɗu na ilimin riyada. In aka yi haka, to an ba wa kullu zi haƙin haƙahu kenan. Ilimin riyadi ya taju ila murin, ga abubuwan da yake buƙatuwa. Ilimin riyada ana son awalan ma'rifatu ta'dil limizaji, ka san yanayin abubuwan da za ka ci. Ta'dil mizaj, yaya kaifiyan abin da za ka amfana da shi na rayuwa, abubuwan da ka haɗu da shi a ina ne, har ma ina ne za ka shiga halwan, duk Ana buƙatar sani tukuna. Summa ma'rifatu kaifiyatu sa'i ilahi, sannan ka san kaifiyan aikin da za ka yi a cikin wuridin. Summa ma'rifatul hijabil qadi anhu, sannan me da me kake so ka yanke, me da me kake so ka yanke na hijabi, domin ana shiga halwa ne don yanke hijabi. Wa imma zulmani wa imma nurani. Suma ma'rifat kaifiyat zawalihi, ya za ka yi ka kawar da hijabi a gane ka kawar, laysil gayatul maqsudi, saboda mutum ya sadu da abin da yake nema. Suma ma'rifatu gayatul qasadi, al maqsudu wal qasadi, sannan ka san menene gaya na ƙasadinka, menene, me kake so ka samu, me kake so ka sani a cikin aikin. Suma ma'rifatu usulul hijabi, sai kuma ka san waɗansu abubuwa ne asalin hijaban, allati minha mawadihi, menene hijaban da yake gaban ka tukuna. Sumal jiddu, sannan ka yi ƙoƙari fi kaɗai tilkal usuli, sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi yanki wannan igiyoyin, ka yi fata-fata da kowanne kenan. Domin a cikin yanke hijabi akwai wanda yake tafsiliyat, akwai wanda ake yin sa kulliyat. Suma ma'rifatul umur lati biha zawal hijabi, sannan sanin al'amara wanda za ku kawar da hijabin, imma kulliyat au tafsiliyat, ko ka yanke kowane, dan akwai Shehu Tijjani zai kawo maka duk wani ismin da za a yanke, duk wani hijabi wanda za ka iya shiga gaba ki ɗaya. Akwai kuma wanda sunayen da hijabi ɗaya ɗaya yake yankewa, duk wannan kai to hijabi ɗaya ne, amma ko wanda bulldozer ne, eh, bulldozer ne. Na'am. Suma salli saifal azami, sai ka zara takobin nan na himma, warkubul jawari, sai ka hau dabban nan gwar zuwa almujahadati na mujahada, bi mutaba'ati ma urifa min hadhihi umuri, da bin za a bi abin da aka sani na wannan al'amarin yanda aka shigo da kai ta ciki. Wal amalu ala muqtabaha, sai mutum ya aiki akan abin da aka hukunta masa. To daga ciki baya wa ma ma'rifatu ta'dil mizaji, sanin yadda za ka ci abinci, fa huwa luzumu tariqul itidali, shine kiyaye hanyar cin abinci ka daidaitar da cikinka. Idan wannan za ka sha ka ƙoshi misali, to za ka rage kofi ɗaya, haka za ka dinga ragewa, haka za ka dinga ragewa. Filakali wajen ci, washarabi da wajen sha, ko shurbi da sha, min gayar ifradin wala tafridin, Babu sakaci, babu ɓaci. Summan nazaru, sannan za ka kalla fil waƙati, lokacin da za ka yi aikin, a ina za, a wani lokaci za ka dinga yin aikin, wani baladi, a wani gari kuma za ka shiga lawan. Hararatan, guri ne mai harara, burudatan, guri ne mai sanyi, rudubatan, yana da ruduba ne, au ya busatun, ko kuma yana da bushewa a gurin. Ya ɗabi'an gurin da za ka shiga lawa, saboda ko ina za ka je ka shiga lawa, to akwai abubuwan da ake dubawa kafin ka je ka jefa kanka a ciki. Wa kazalika sabqu, hakanan rigaye, summal muqabalatu kullun bima ya qauyihi an al-inhirafi. Sannan da ka fuskanci komi yanda za ka kauce ga barin juyawa. Wannan sharaɗin ilimin riyad na neman halwa kenan. Ba mutum ya bushe iska kawai ce zai shiga halwa ba. Za ka shiga halwa, me manufa, me makasidi, me kaza, me kaza, me kaza, ya hararan gurin, ya abin nan, ya abincin, ya kaza, komi sai ka ba da shi, komi sai ka ba da shi. Wa ma gayatul qasdi, gayatul qasdin da ake yi shine rafa'ul hijabi an ruhi rabbani. Abin da kake son ka gane, a ɗauke maka, kar ka zamo baka gane. In dai linnafs aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, to wannan aibin na ruhi shi ake son a yaye maka, kar ka abin da baka gane ba ka gane, abin da baka gane ba ka gane. To da me ake yayewa? Shine rafa'ul hijabi an ruhi rabbani wa raddihi ila halati safai, ya kuma tangaran, saboda duk wanda ya zo duniya babu zunubi tare da shi. To wannan ruhin, dattin da ya hau kansa, hayakin da ya hau kansa, buhur, a zunubin da ya hau kansa, shi ne ake son a kankare shi ya fita. Likulli mene kalbin sakalatun wa sakalat, likulli mene manzala ke cewa wa sakalatul qalbi zikrul lahi dai. Zikirin Allah shine wanda yake kankare sakala din wannan nauyin. Alati kana alaiha, wanda ruhin akan wannan abin yake da qabla tarkibil jasadi. Ruhinka ya zo tangaran ne, kaga yadda ruhinka yake tsarkakeke, wani abu ne ya zo ya sadu da shi, aka samu damuwa kenan. To ya khadimal jismi kam tashka bi khidmatiha atadalib raifa mimma fihi husranun. Ma'ana in hal ila ruhin, in hab ila ruhin, ka zabura ka kai aiki wa ruhi. Wasta kamil fada'iluha, ka cika abubuwan da ya cancanta kai mata ruhi. Wa anta bi ruhi la bil jasadi insanu. Da mutum kake, da ruhi kake mutum, ba da gangan jiki kake mutum ba. To ruhin ya zo ne safa'in, tsantsa, tsarkakeke yake daga wajen Ubangiji. Babu abin da yau ɗa da ya zo duniya babu laifin da ya yi. Yau tsarkakeke yake a wajen Allah. To ya za ka yi ka komar da Ruhinka da kai shekara 40 ya koma daidai da irin yadda ruhinka ya zo daga Allah ranar da aka zo. Wannan shine ake nufi, shine gayatul qasdi. Fa inna haza, wannan, huwa alladhi yakunu bihi idrakan, da wannan ne ake fahimtan abubuwan sa'irul ulumi. Za ka gane ashe tuntune ka yi dakon abubuwa, ka gane ma'ana an warware maka komi. Wala ma'arifi, a lokacin za ka gane meye ma'arifa. Wala hawali, a lokacin za ka gane halaye. Wala halaki, a lokacin ɗabi'un da suke za su fito maka fili. Wala maƙamati, a lokacin za ka gane duk wuraren da ka hau. Wal futuhati, a lokacin za ka gane fatahin da ka samu. Wal mawahibi, a lokacin za ka bayan da Ubangiji ya maka wanda baka sani ba. Wal qurbul haqiqi, wannan shine kusanci na haƙiƙa, mutum ya koma wajen ubangijinsa kenan. Wa bi idraku sa'adat duniya wal akhirati, da wannan ne mutum yake riskan ya gane ya samu arzikin duniya da lahira. Allah ka bamu. Wa man faqadahu, wanda bai samu wannan ba, lam yasil ila sa'adatil akhirati, bai samu arziki irin ta lahira ba. Azan Allah, Allah ya kiyaye mu. Wannan shine gayatul qasid, shine dalilin da ake shiga halawa akai. Amma ai ba kowa ba shine hadafin ba, ba shine ba, saboda an bata hadafin. Wani dan kuɗi yake shiga, wani kaza, wani ma ya shiga ne don ya jefi wani. Zai shiga halawa ne yana son sai ya tarwatsawa ne, shine hadafin. Wani hasada ce take sa, saboda haka an bar ƙa'idodin. Wannan shine ƙa'idodin shi wacce Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi babu wanda babu hanyar da ba za ka yi ba, zulmani ko nurani. Amma ana ma magana akan in ana neman Allah ne ga yadda ake nema. In kana neman wani abu ne kuma ba a gaya maka ga yadda za ka yi ba. Amma su ma akwai irin malamansu wanda suke shiga kan haka. Allah ya kiyaye. Wa ma ma'rifatu kaifiyatu sa'i ilayhi, sanin kaifiyan yadda ake yi shine fa huwa mutabatu rasulullah, shine bin annabi Muhammadu fi sa'iri qaulihi, cikin maganganunsa, wa fi'li, da aikinsa, wa hali, da halayen manzala, wa khuluqi, da ɗabi'an manzala, bi iqamatu huquqillahi, yaya yake bi, yake bin Allah azza wa jalla, sirran wa ilanan, a ɓoye ko a bayyane. Mukhlisan lillahi, wannan duka abin da za ka yi za ka juya shi ne ta hanyar neman yardan Allah. Mukhlisan lillahi min jami'in shawa'ibu duniya, ba tare da neman wani abu na duniya ba, wal ukhrawiya, ko neman wani abu a lahira, a'a, dan zatin Allah kawai. Wani ya kuna zalika, wannan ya kasance duka kulluhu ta'aziman, an yi ne don girmama Allah, wai jilalan lillahi, don buwayan tuwon Allah ta'ala, ala bisa rida, an yi ne don neman Allah ya yarda da kai, wa taslimi, da miƙa lamari wajen Allah, wa tafwidi, da fawwala lamarin kan zuwa ga Allah, ko wal itimadu alaihi, da dogaro wa Allah, fi kulli shay'in, akan komai, wa ruju ilai fi kulli shay'in, ko komar da lamarin zuwa ga Allah cikin dukkan komai. Wannan shine manufa. Wa amma ma'rifatul hijabil qadi, shi kuma hijabin na kake so ka yanke, kaga sayu ilayhi wal qasdu, ko Asayu ilayhi wal qasdu. Wa ma ma'rifatul hijabil qadi anil matsalubi, amma ka san hijabin da yake yanke a wajen abun nema, fa huwa garqu ruhi, shine lokacin da mutum ya fada cikin bahar huzuz shahawati, cikin kogin nan na shawai shawa-shawa, wata azimu nafsaha, da girmama kan mutum. Wasayu fi jalabin masaliya, ka yi ƙoƙari ka tafi yadda za ka yi ka gyara. Wa dafi mudariha, ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe duk abin da zai cutar. Wannan shine ma'rifatul hijabul qadi anil matsalubi. Ka san menene huzuzu, shahawatu, tazimun nafsu, duk ka kawar da su. To ka je ka yi ƙoƙari ka cire wannan bayan mutum ya riga ya shiga kogin maiko ka fito, to sai ka wanke su. To shine fitan daga cikin wannan, shine ka san dai ka ɗosani abin ko, to kuna tare da mu. Wa ma ma'rifatu kayfiyat zawali hazal hijab, shi kuma ka san an cire wannan hijabin a jikin mutum, fa huwa sayu, shi kuma aiki ne fi qada'il huzuzi, cikin yanke hazi wa shahawati da sha'awa, wa tarku ta'zimin nafsi, kar ka dinga ganin kanka. Wa qada'u sa'i, da yanke asayu fi jalabil masalihi, cikin jawo abubuwan da zai gyara abin da yake kanka, wa qada'u mudariha, ka kore abin da zai cutar, bizuhudi, da gudun duniya, fiha bil kulliyati, wannan kai shi gaba ɗaya, izat fi duniya yuhibbuka Allah, wa sat fi ma inda nasu yuhibbuka nasu. Ka guji duniya, Allah ya soka. Ka guji abin da ke hannun mutane, mutane su soka. Ka gani? Shine bizuhudi fiha bil kulliyati, lakin sai dai birrifki wal ludufi, ba za ka yi kai tsaye ba. In ka taba, ka ja baya, in ka taba, ka ja baya. Baya yiwuwa kai tsaye rana ɗaya ka saba da shan taba, ka zo ka ci kawai ka tuba, yana wahala. Ana son ka yi yadda ba za ka iya ba, ba za ka iya, an ka bashi, ka bashi kenan. Ana son in kana ƙarya, to ka yi yadda in za ka tuba, to in za ka tuban ka yi kamar tuba ka ce kana tuba, kana ƙarya so 20 ne a yini, to ka rage 10. Shine birriki walludufi. Ka rage 10. Daga nan sai ka rage 11, 12, 13, 19, har 20 ɗin sai su tafi. Amma ka ci ka daina ƙaryan gabaki ɗaya, yana wahala. Za ka sha wahala. Duk saɓo ba kowa ne yake da ƙarfin cewa ya cire lokaci ɗaya ba. Kaga ko sahabban manzo Allah lokacin suke shan giya da aka same su akan giya, sai aka ba su dama su sha kafin lokacin sallah. Lokacin sallah ta washe sai su yi sallansu. Haka, haka har aka raba su da shi. To haka bita dariji ake tafiya. Amma ka ce ka bari lokaci ɗaya, yana da wahala. Tun da an riga an aurar da mutum da wannan bala'in. Allah ya kiyaye. Ba ina talle a yi ba ne, amma dai an san haka abin yake. Haka abin yake. Kaifiyatu zawalil hijabi kenan. Wa amma ma'rifatu usulil hijabi, Amma ma'arifan asalin hijabi fa huwa siratul akali wa shurbi, shine yawanci da sha. Yawanci da sha yana daga cikin bala'i ne mai yawa. Kasaratul akali wa shurbi, yawancin abinci, an kawo wannan shinkafa, kwai, nama, kaza kaza, yana ƙara bala'i wa mutum a jiki. Haka nan shan ruwa, wannan shan ruwa shi kansa yana ƙara nauyin mutum a jiki. A ƙa'idar sufanci, kar mutum ya ce ai Allah ya ce ka sha, ba wannan muke nufi ba. Ai ko ai manzala sallallahu alaihi wasallama yin azumi, ai rashin ci da sha din yana ƙara lafiya. Saboda haka cin abincinka da yawa da shan ruwanka da yawa yana sa carbohydrate misali, yana sa kana ƙara girma. To ruhinka ake so ya fi gangan jikinka, kar gangan jikinka ya fi ruhinka girma. In ruhinka ya fi gangan jikinka, ko ka koma ga Allah, ba za ka, ko ka koma ga Allah, in ruhinka ya fi gangan jikinka, to ba za ka rube ba. Amma in gangan jikinka ya fi ruhinka, kwana 3 za ka fashi. Kwana 3 za ka fashi. Amma in ruhinka ya fi gangan jikinka, to an ninka, to ba wani abu. Tafiyarsa tana da bambanci ƙwarai da gaske. Wal mulaqatil halqi, ba a son mutum ya yawaita ganin mutane a cikin halawa. Wa kasaratul kalami, ba a son yawan magana illa bi darurati. Shehu Tijjani an ce a kowane rana Shehu Tijjani yana magana baya wuce magana so uku ko so huɗu a awa 24, illa zikrullah. Magana, magana haka baya yin so uku ko so huɗu baya yi. To kaga wani lokacin ma za a daina shi. Lokacin wanda ya kaɗaita fa, daga shi sai ubangijinsa. Saboda haka baya yawan magana sai yawan aiki. Wa kasaratul kalami, yawan magana tar tar tar, to yana ƙara mutum bala'i na hijabi. Wa kasaratul manami, da yawan bacci. Wa dawamal gafalati an zikrillahi, kuma mutum da'iman rafkananne ne ga barin ambatan Allah. Ai kaga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali fala takun min al-ghafilin. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wala takun min al-ghafilin. Haka ya kamata. In mutum ya zamo wani fa zai yi sai ne bai kira Allah ba, kaga rafanta ya yi yawa, rafkanun ya yi yawa, Allah ke yi. Wannan shine je ne nake gama da Fantami, yake cewa da sun zafafa, sun ɗauki carbi bidiya ne, ya ce ya janye daga wannan fahimtar yanzu. Yanzu ya gane. To da haka ake tafiya kullum. Alhamdulillah, karatunmu yana gaban nasu.
Abubuwan da iyayenmu suka zuba yana gaban nasu, amma wanda ya tire ya ƙi. To yanzu ka ga misali, Fantami malami ne, ya yi sama da shekara a taƙaice 20 yana wazi, amma bai gane riƙe carbi ba ma bidiya ba haramun ba ne, domin riƙe carbi a matsayin ɗan wuta ne ke riƙe carbi. Duk wanda ke riƙe carbi matsayinsa ɗan wuta ne. Sai da aka kai shekara 20 tukuna ya gane. Misali, a irin wannan akan maganan ƙablu, an yi yaƙi akan maganan ƙablu, an kai sama da shekara 30 iyayenmu akan ƙablu ba su gane sunna Nabi ba ne, sai bayan shekara 40 tukuna suka gane sunna ne na Annabi. Irin wannan abubuwan ya kamata a daina sakin baki da wuri. Duk an kafirtar da mutane, kuma abin ba haka ba. Iliminka bai kai ba, kuma ba ka yi da bai kai ba. Ya ce yanzu ya dawo, yanzu bayi daga cikin mai wannan. To ya yi ƙoƙari ne. Akwai irinsu da yawa da suka gane. Ko wannan nan Sokoto ai ya tafi faɗa. Duk ba mutane suke shi'ari da kalmar la ilaha illallah kamar yan dariƙa, sun fi kowa faɗansa, ko da yake suna kuskure wajen faɗa. Ya ai dole tunga yawa, ko da yake to a ƙadarta suna kuskure da faɗan la ilaha illallah, amma sun faɗa zai yi su samu lada. Iyaka ya ce lamarin suna wajen Allah, ko su samu ko kar su samu, dama haka ne, kowa wanda yake din haka ne. To irin wayannan abubuwan kuma a ciki aka ce wani ma ya masa raddi, don me zai faɗa? Ya ce gaskiya ya faɗa, kuma ya faɗa. Irin wayannan abubuwan suna nan. An zo ta ɓangaren Giro, shi ma ya faɗa, ba wanda suka kai 'yan ɗariƙa adabu. Suna da ladabi, suna da kaza, suna da duk matsalubi ne shari'an shari'a ta nema ce ko da waye za a ja da shi, haka ne. Daga duk abubuwan da ake faɗan mu ne kuma ake cewa mu ne mushrikai. Ta ina ne abin yake haka? Saboda haka mutum bai sani ba, bai sani ba kawai. Ya kamata mutane a dinga yin haƙuri, ana bin abu a hankali. In an biya abin a hankali, watakila ko kara ya saurin kafirta. Akwai ko ina ana iya samun khilafa, amma karkace mutum kafiri da wuri, kar ka faɗa. In ka tsaya kai tsallanka, to za ka fi samun kuɓuta. Amma ka doka mutum kafirci, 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 yana da hadari. Domin manzo Allah ya ce, man qala li akhihi ya kafirun faqad ba'a bihi ahaduhuma. In dai mutum ya ce wa dan uwansa kafiri, to kafircin baya dole baya faɗuwa banza, sai ya sauka jikin ɗaya. Wai mallaka wai ma wanda aka faɗa ma. Allah ke yi. Allah taimake mu in an ga gaskiya a dinga faɗa. Wa mal jaddi jid ƙoƙari fi ƙarai tilkal usuli, yanke wannan asalin, fayyal jawu shine jin yunwa, wal adashu da jin kishirwa, biriki shi ma aishi biriki walludufi. Karkace za ka yanke ci da sha kawai, a ba haka ake yi ba. Shine dalilin wancan mizaji ta adili kenan. Ba lokaci ɗaya kaukace ka daina ci, ka daina sha, kana son ka dawo daidai wajen Allah ba, ba haka abin yake ba.
A hankali ake shigansa har ka bar abin. Domin akwai masu shiga a halwa su yi wata 6 ba ci ba sha, ba ci ba sha, kuma ba komai. Yawa, irin wannan ne ake faɗa, ya kaje an ce tab, ai mutum zai mutu. Ba haka ya abin yake tafiya ba. Irin wannan ne duk lokacin da aka faɗa sai a ce an kafirta. To kuma sai mutanen mawai suke cewa wai a daina faɗa. Na mamakin wai a daina faɗan abin da yake haka ne. Idan mutum ba mai fahimta ba ne, ba mai fahimta ba ne. Waɗansu kuma wannan ne in ka faɗan shi kuma zai ja su wajen himma su gane. Sai a ce kawai kowa sai zama malalaci. Kamar yanzu misali, duk masallacin da ka kai sallah, in ba a ce salati 10 ga annabi ba, shiru ake maka. Me kake ba? Da wuya, da wuya mutum ya je masallaci ya yi salatul ibrahimiya guda 10. Ɗaya yake in ma yayin, ɗaya yake in yayin, da wuya ya yi 10. Amma an ce salati 10 ga annabi, an ƙarfafa mutum. Saboda to in faɗan ka taimaki al'umman annabi ko kuma ka mai da su baya. To me hikima? Saboda tsoron wani kar ya yabe ka. La ta khaf lawmatu la'imin. Kar mutum ya dinga jin tsoron zargin mai zargi. Wanda bai sani ba, bai tun da an hana shi kar ya yi magana level ɗinsa bai sani ba. In ya ce dole sai ya yi, wannan shi jawo kansa a Argungu. Amma mai faɗan alheri na level ɗinsa. Mai faɗan alheri ne a level ɗin da za a tafiya da shi. Saboda haka mutane a daina, akwai wayanda da yawa sai ka ga mutane suna dira akan waɗansu abubuwa wanda in an bar su ba za su yi ba. Kai ba ka yi ba, kai ba ka tsare bala'in ba, kuma an za a yi ka ci karayi. Me kai? Ba ka yi ba, ba ka tsare mutane ba, kuma kana jin zafin abun, amma kuma wani zai sai ka ci karayi. Me dalilin ka? A dan ba kai ba ne. Me dalilin ka? A dan wannan ba shi ba ne. Kowane mutum akwai aikinsa, kowane akwai yadda Allah ya tsara shi. Idan an fahimci wanda suka cancanci za su iya yin abu su yi su bismillah. Haka ya kamata a ɗaga wa mutane kafa. Yawa, wanda aka fahimta ba zai iya ba a jinkirtar da shi, wanda zai Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Na'am. Wa dawamul inqidayan mulaqatil halqi, da dawama yankewa ga barin saduwa da mutane, rashin saduwa da mutane, saduwa da mutane yana shigar da mutane. Misali, a duba wajen zaman sha, me sunan gurin? Wajen zama na andiya, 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 wajen zaman samari. Aksari ai waje ne na bala'i. In dai da zauna kalla sai an yi da wasu. Me amfanin zuwa gurin? Wajen zaman shan shayi, shan indomi, gwagware, irin su gorayen nan yawa. Duk wajen da ake zaman yawanci wajen hira ne wanda la mahalla laha min al-irabi, ba shi ake son yi ba. Ko ka bi Allah ko ka saba wa Allah. To bin Allah shi ake so. To sai ka zama kana ƙarawa kanka nauyi, kaga akwai damuwa. Zaman kasuwa Shago an yadda ka zauna, amma manzo Allah ya samu ka sharadi. Ce in an zauna banda yi da mutane, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Amma in an zauna din, wannan din kuma ake yawanci. Yawanci shi ake yi. To wannan bala'i ne. Kaga shi ne ke in kidayan mulaqatil khalqi wa dawama sumti mutlaqan, da yawan yin shiru, illa fi ma qalla, sai abin da ya karanta mina daruriyat, wanda ba makawa sai ka yi magana. Wa dawama sari, wannan na sinun ne, ba sadi ba ne, sari na rashin bacci yawa. Birriki shi ma akwai lokacin za ka kwanta ka huta, akwai lokacin wuridi. Ba zalla ana haɗewa ne gaba ɗaya ba lokacin bacci ba. Akwai lokacin ko da ba za ka yi bacci ba, za ka bar wurin nan za ka kwanta. Haka ake. Eh, akwai kuma wanda himmansu ta wuce haka. Don akwai wanda Allah ya ɗauke masu bacci. Eh, akwai wanda Allah ya ɗauke masu bacci. Mun faɗi waɗansu da fara cewa ba yadda ba, ba yadda ba. Saboda su ƙa'idansu komi sai an yi Allah, sai in an yi abun, to sai in suna gurin tukuna sai yadda. In ba sa gurin ba sa yadda. Allah ya kiyaye. Eh, kuma ita tsallen tsiya. Wai mutum yana neman sai ya kafa dalili. Ga nususunka da yawa, amma ga hujjoji kaɗan a cikin lamarin Allah. Ba ka iya ganewa ba, ka sani ba. Kuma ba ka san ba ka sani ba. Allah ya kiyaye. Wa mudawamati zikrillahi bil qalbi wal lisani, da ambaton Allah a dawama qalban wa lisanan, qalban wa lisanan. Zikiri da farko da harshe ake fara yin sa. In ya aunu sai zuciya ya karɓa a kowane lokaci, kuma shi kuma zai dinga tafiya. In ya riga ya cika, ya cika, ya cika, ya batse, to a kowane lokaci ambatan Allah za ka dinga tsintan kanka a ciki. Shine manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa zikirin Allah yadda yake faruwa, man asha ala shay'in mata alaihi, wanda ya rayu akan ambatan Allah da shi zai mutu. Haka ne. Yadda za ka gane idan mutum ya saba da ambatan Allah, a kadarta accident ya same shi, ya suma, kafin ya faɗo Allah za ka dinga ji ke faɗa. Allah za ka dinga ji ke faɗa. Abin da dai ya sabar wa jikinsa da shi, in ya sabar wa jikinsa da kiran dukiya ne, to kudinsa zai dinga faɗa. Kudina, kudina, kudina. In yi budurwarsa ce a cikin zuciyarsa, ita zai dinga kira, tana ina. Wani kuma giya zai dinga kira, wani kuma taba zai dinga kira, wani kuma haka. Man asha ala shay'in mata alaihi. To idan ka saba da ambatan Allah, to abin da zai dinga bin ka kiran Allah kai mana haka. Wa qadawul fikri, da yanke tunani fi mahsusat. Wannan qadawul fikirin tunani, duk wani abu da ke motsi kar ka tuna shi illallah. Haka ya kamata. Aikin kenan da ake son kayi a cikin halwa. Wa ma ma'rifatu umurul lati biha zawal hijabil kulliyati aw tafsiliyati. Shi abin da zaka sani, Abubuwan da yake kawar maka da dukkan wuridi na duk abubuwan da ke a yanke a kulliya a dukansa ko juziya, fa dama mazikiri bil qalbi wal lisani daiman, shine mutum ya dauma a cikin ambatan Allah da'iman, biya yi zikirin kana da kowane zikiri ya kasance. Summa innal azkara, sannan zikiran allati biha zawal hijabi minha, wanda yake kawar da kowane hijabi, kulliyatin kul wahiyar lati ta kada kullu hijabin, ita ce wanda take yanke hijabi an ruhi, daga ruhi, min ayi amrin kana, kowane al'amari za a yanke. Wa minha akwai kulliya, wa minha akwai tafsiliyat. La tanqadi illa hijaban min nau'in wahidin, shi kuma duk za ta yanke kai hijabi ɗaya ne kawai. To na farko amal kulliyat, hijabi kulli faiha la ilaha illallah, la ilaha illallah, kowane hadara la ilaha illallah ta ishe ka, tana yanke hijabi kulliyat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, iyanan iyanan tana yanke hijabi kowace iri, kowane irin hijabi salati wa annabi na yanke. Sannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, kowane hijabi tana yankewa. Bismillahir rahmanir rahim, kowane hijabi tana yankewa. Allahu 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 Allah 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 Allah, kowane hijabi tana yankewa. To wannan Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, to na ganin kam ɗayan istighfari ne, domin Allahu la ilaha illa huwa da la ilaha illallah da aikin su ɗaya ne. Astaghfirullah, wannan astighfari shi ma kowane hijabi yana yankewa. Amma a nan sun ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, amma istighfari ne nake ganin in ban mance ba, wanda ya zo a cikin, yana cikin Jawahirul Ma'ani, yana cikin Kashful Ilbasi, dama guda shida ne. Wannan duk komi hijabi bilkulliyati zai yanke, amma hijabi mai ɗaiɗaiku kamar ka kira Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Kudusu, ya Salamu, ya Mumin, duk shi hijabi ɗaiɗai yake yankewa, duk sauran asma'ullahi. Amma duk wayannan, duk kowane ɗayan karke shi zai kai ka ko'ina. Ai an gane abin da ake nufi in ka ce a to ai Allahu ko la ilaha illallah ko salatu manzo Allah ko bismillahir rahmanir rahim, to ai akwai ya hayyu ya qayyum ya zaljal. Ba abin da muke nufi ba kenan. Kai kujeran ka daban, wannan kujerun wanda suka yi bincike suka san menene abin yake a wajen Allah. Eh, ai ya ramar rahimin, ya zaljal ikram, ya kaza, duk ai sun lazim ba ma musun ism lazim, amma ba shine aikin da yake a wannan guri ba, shine kawai shine. Eh. Wa ma tafsiliyat, tafsili fayya sa'irul asma'il husna, sauran sunayen Allah al-husna, au kulli ismin, ko kuma duk wani ismi ya zama bi juz'i min al-hijabi, kowane suna zai tafi da yanki ne na hijabi.
Wala ya ta'adda juz'i al-akhar, amma ba iya yin kyau duka. Amma la ilaha illallah, salatu manzo Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, Allahu Allahu, astaghfirullah. A wani ruwayan ni ne na samu dasha ko Allahu la ilaha illa huwa, da Allahu Allahu, da la ilaha illallah, da la ilaha illa huwa, ai ma'ana ɗaya ne, bambancin damirin ga'ibu ne wa hadar. Wallahu muwaffiq, Allah shine mai datarwa, Allah ya datar da mu. Wa ma qawlu, amma faɗin sai dai salli saiful azami, ka zara takobin nan na himma, lam yatakallam alaiha liwuduha, bai yi magana a kanta ba saboda bayyananta a fili take. Sal saiful azami, ka zare takobin nan na himma. Yawa wannan sai ce intaha min imla'ihi ala muhibbina. Shot ya ga magana kan masoyinmu Muhammadu bin al-Mushiri, limamin gidansa, adamallahu ala wartiqahu, Allah ya dawamar da ɗaukakansa da hauhawan ɗaukakansa, amin. To wannan shine na ganin annan za mu tsaya, saboda shi ma ya zamo an ba da karatu ɗaya. Karatun kawai na shiga riyala ne, na shiga halwa ne, da ƙa'idan halwa da komi da komi da manufan abin da yake sa ake shiga halwa. Ba zulmani ba, nurani. Zulmani daban, nurani daban. Yawa wanda suke shiga halwa don su cutar da wani, wannan wani abu ne daban. Suna da ƙa'idodinsu, za su fi wayannan ƙa'idodin rashin cin abincin, rashin cin don su cutar da wasu. Suna yi, suna yi, amma ba shi ake nufi. Shautu ne ya kawo maka na yadda za ka yi a zauna lafiya ne. Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Allah ya yarda da mu dan manzo Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من قداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان. يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da.